Zan ɗau wanka, in fesa turare, in saka designers. Ba ki ganin yana agogon hannuna? In saka designers. Ni zan iya cire ₦1 miliyan in sai agogo, tunda sai a wani social media zan ji kunya. Ai ni ba na jin kunya a harkan akan harkan da na san asiri na zai rufu, kuma zan zo in taimaki dangi na.
G-Fresh ko ya zama comedian ne, me yasa kake yin irin waɗannan abubuwan?
Ni ba comedy nake ba, a haka nake ne. Yanzu ni zaki ƙyale ni wannan zaman da na, kin gane ni, ina jin gaba ana min allura ne kawai, ina haka, ina haka, kin gane ni, ji ne kawai kamar fara girgidi, in fara rawa, kin gane, haka nake ji. So ni kawai ina da wani energy ne wanda ni ba na son, I don't like dulling moments, irin in dinga jin wai.
Yaya rayuwa a matsayin matar celebrity kamar G-Fresh Alamin?
Gaskiya akwai wayansu kalubale, saboda tun da na aure sa, in irin na fita na je kasuwa hakan nan, ko na sa face mask, da a dinga "Ga matan wani, ga matan wani," in dai na je kasuwa, musamman a Kano.